Premier Radio.
A yau, 17 ga watan Disamba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cika shekaru 80 a duniya. Babu shakka tafiya ce mai ƙunshe da labari iri-iri a ciki na daɗi da akasinsa. Kuma dai yaya, yanzu lokaci ne da ya kamata a taya shugaban murna da kuma gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ni'imomin da ya masa. Buhari ya fara hidimtawa Najeriya tun daga ƙuruciya, wato bayan shigarsa aikin soja lokacin da ya kammala karatun sakandare, har zuwa yau da yake cika shekaru 80 yana matsayin shugaban ƙasa. A don haka za a iya cewa ya tafiyar da rayuwarsa ce kacokan wajen hidimtawa ƙasa. Tsawon shekaru sama da 60 da ya kwashe cikin hidima, ya tsallake wasu tuddai waɗanda wuce su ba duk kai ba. Ga misali, gamawa lafiya a yaƙin Biafra, juyin mulkin da abokan aiki suka masa, tsare shi a gidan yari na tsawon shekaru 4 bayan karɓe mulki daga hannunsa, faɗuwa zaɓe har karo uku a takarar shugaban ƙasa da ya yi, da kuma jinyar kusan wata 10 a London wadda ya yi a zangon mulkinsa na farko, har ta kai ga jita-jita ta fara bazuwa cewa Buharin da ya dawo ɗan basaja ne daga Sudan. Duk fa waɗannan ƙalubale da ya tsallake, ko kaɗan ba su ɗebe mai dakewar rai da yake da ita a harkokinsa na yau da kullum ba. Idan da za a kaɗa wani tambarin soji, to ƙamewar da zai yi kai ka ce a ranar ya shiga aikin kaki. A matsayinsa na wanda ya taɓa riƙe muƙamin minista, ya yi gwamna, ya zama shugaban ƙasa a mulkin soji, babu wani ƙwayar bincike da ya nuna shugaban na da ayar tambaya ta fuskar amana, togewa kan abin da yake gani shine daidai, ko kuma kishinsa ga ƙasa Najeriya. Wannan shine sirrin goyon bayan talakawa da ya riƙa samu tun daga lokacin da ya fara takarar siyasa, kuma ba su rantsa ba har sai da ya zo matakin da yake na yau, wato shugabancin Najeriya ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Wataƙila kusan rabin 'yan Najeriya da suka shaidi mulkinsa a baya wajen shekaru 39 da suka gabata su iya ɗorar da wani abu a kai. To amma a yau mun ga abin da ya je ya zo a tsawon shekaru kusan 8 na mulkin farar hula wanda ya fara tun daga 2015. A mulkin ne gwamnatinsa ta gina sabbin layin dogo don inganta sufurin jirgin ƙasa da tituna da gadoji da jami'o'i da sauran manyan makarantu. A fuskar tsaro, gwamnatinsa ta yi nasarar ƙwato wasu garuruwa da 'yan ta'adda suka mamaye, musamman a yankin arewa maso gabas. Sannan yake ci gaba da ƙoƙarin daƙile ayyukan ta'addanci da kuma garkuwa da mutane da suka addabi jama'a. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu nasarar rage raɗaɗin annobar corona da karyewar tattalin arziki da duniya ta fuskanta a baya-bayan nan ta hanyar baiwa sha'anin noma fifiko, wanda ya bunƙasa samar da abincin cikin gida, sannan kuma ya raba kuɗin tallafi da basuka ga ƙananan manoma da ke yankunan karkara da ƙauyuka. Wannan ya rage zafin talauci da kuma tasirin da annobar corona ta soyi ga tattalin arzikin Najeriya. Kowa shaida ne kan yadda shugaban ya baiwa jam'iyyun adawa cikakkiyar damar yaɗa manufofinsu a wannan kakar zaɓe da muke ciki, wanda suke ƙoƙarin karɓe mulki daga hannun jam'iyyarsa ta APC, kuma bai yi musu katsalandan ba. Hakan na daga cikin dalilan da shugaban ke shan yabo kan yadda dimokuraɗiyya ta samu gurbin zama a ƙasar nan, kuma ake ganin gudunmawarsa a matsayin ƙashin bayan tabbatuwar haka. To amma yayin da wasu ke kallon waɗannan nasarori, akwai kuma wasu da dama da ke kokawa. Domin matakin nuna rashin gamsuwa da kamun ludayin gwamnatinsa ya kai ga masoyansa na gani kashe ni na fitowa bainar jama'a domin sukar shi tare da janye goyon bayansu daga gare shi. Ba lallai a mamakin hakan ba idan aka kalli halin da tattalin arziki yake ciki da tashin gwauron zabi na farashin kayan masarufi, ga cunkoson layin mai da yanzu haka ya karaɗe sassan ƙasar nan, ga batun satar ɗanyen mai, har ila yau ga batun rashin jituwa da malaman jami'a wanda ya tilastawa ɗalibai zaman dirshan a gida. Sannan ga faɗuwar darajar naira da kuma uwa uba matsalar tsaro wadda har yanzu alƙaluma ke nuna akwai sauran rina a kaba. To mu dai daga nan Premier Radio muna taya shugaban ƙasar mu murnar zagayowar ranar haihuwarsa da kuma addu'ar Allah ya ja kwana cikin ƙoshin lafiya. Muna kuma yi masa fatan ƙarasa mulkinsa cikin nasara.
Premier Radio.